Siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda yau za mu tattauna da mai girma sakatare a wannan babbar kasuwa mai albarka, wacce tana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a kudancin Najeriya. Inda za mu ji daga bakin shi ranka kasuwar ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abuba Abdullahi Kedemure, ni ne sakataren wannan kasuwan shanu wanda ake kira Lokpanta. Amma yawancin Hausa mun suna kiranta Lokpanta, amma sunanta Umucheze. Shine muke kiran wannan kasuwa.
Takaitaccen tarihin kasuwan nan.
Wannan kasuwa yau ta yi shekara 21 da zuwa a wannan gari. Dama muna zaune a Imo ne, a Okigwe. To ranar kawai sai gwamnatin Imo ta ce ta gina mana wani sabon guri, mu koma can mu je mu yi harkar mu na kasuwanci. Mu kuma muka gaya mata cewa wannan guri gaskiya bai dace da wannan harkar mu irin na kasuwanci na dabbobi ba. Saboda haka nan su bar mu mu je mu zaɓi gun da muke so, sai mu koma a gun. Alabashi su sai su gina mana kasuwan. Suka ce a'a, ba za su yi haka din ba, sai dai mu koma inda suke so. To wannan dalili shi yasa muka baro Okigwe a shekara 2005 muka zo garin nan. Muka zo garin nan kuma wannan gurin da kike gani ko kuke gani, wannan guri jeji ne, ba gari a nan ko guda, ko ɗaki guda ɗaya babu a wannan guri. Cikin jejin Allah haka kawai muka zo muka shiga wannan guri, muka yi ta kwanciya. Lokacin ma lokacin hunturu, ana sanyi, haka muke kwanciya, ba ɗaki, ba gado, ba komai, muke kwanciya a filin Allah. Har Allah ya sa wannan guri yau gashi ya zama gari.
To ranka ya daɗe, ga hada-hada ana yi a kasuwan nan, kamar me da me kuka fi ƙarfi a kasuwan nan?
To wannan kasuwa dai kasuwan dabbobi ne, amma ba ta tsaya dabbobi kawai ba. Domin kayan abinci ma ana sayarwa, kamar su tumatir, su albasa, su karas, su kabeji, duka da yawancin kayan irin na abinci na dangin 'ya'yan itace duk ana sayar da shi a nan. Amma kasuwar dai kasuwar shanu ne, wannan shine duk wa'annan kuma kasuwoyin da na ƙirga miki suna ƙarƙashin wannan kasuwa. Muna sayar da tumaki ma, muna sayar da awaki duka a wannan kasuwa.
Wane ci gaba da nasarori wannan kasuwa ta samu aƙalla daga shekara 20 zuwa yanzu?
Gaskiya an samu ci gaba. Ci gaba ba ƙarami ba ma. Idan an gaya miki cewa wannan guri a shekara 20 da suka wuce jeji ne, sannan kuma yau ki gani gidaje nawa ne a nan, mutane nawa ne suke ci abinci a nan, sannan dabbobi nawa ake sayar da shi a wannan gari. Ai kin san an samu ci gaba. Ci gaba sosai, sosai, ci gaba an samu na har ɓangarorin, duk wani ɓangarorin rayuwa na ci gaba an samu a wannan kasuwa.
To ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku koma baya a ƙalubalantar ku a wannan kasuwa?
Gaskiya muna da shi. Matsalar mu ɗaya ita ce ruwan sha. Yanzu za ka yi mamaki a ce gari shekara 21 ana zaune a garin nan, amma ruwan sha ya gagare mu. Kuma ba inda ba mu kai kukanmu ba. Mun kai kuka a jiha, mun kai kuka a local government, mun kai kuka a federal, amma har yanzu wannan matsala, kamar yadda Hausa suke cewa, ta gagari kundila. Ba mu samu biyan buƙata ba har yanzu. Ba mu da ruwan sha, sannan na biyu ba mu da wutan lantarki. Sannan wayannan su ne matsaloli manya-manya guda biyu wanda muke fuskanta a wannan.
Ta fannin dabbobi, ya kuke wajen samar musu da ruwa?
Dabbobi sai dai mu siya. Akwai ɗan rafi a nan inda yan garuwa suke ɗauko ruwa nan bakin hanya. Lokacin da kuke zuwa daga Enugu da kun gansu ma za ku gansu a bakin hanya. Suna tura wannan amalanken su nan za su kawo. Kowane jarka za mu sayi shi ₦200 mu ba shanu su sha. Sannan kuma wannan ruwa shi muke sha, dukkanmu a garin nan shi muke sha. To kina yanzu misali a ce jarka ₦200, saniya kuma kin san za ta iya sa jarka uku ma huɗu. To in kana da shanu kaman 10 ko 15 ko 20, ai ka san nawa za ka kashe. Gaskiya wannan matsala ta kai mana yadda duk ya kamata a ce ta kai, ta kai.
Yana ka baku koma baya wajen su kansu dabbobin?
Sosai yana ba mu matsala, domin ka san, kin san suna da yawa dabbobinmu. Mutum zai sauke trailer yanzu, trailer kamar saniya 30 ne, kowace kuma dole za ta sha ruwa. To kin san akwai matsala ai. Dole in baka da kuɗi, wani sa'i za a tura su cikin jeji su je suna neman inda za su sha ruwa. Kaga kuma dabba kamar mutum ne, ba za a iya batta ba tare da ta sha ruwa ba.
Wane kira kake da shi ga mahukunta akan haka?
Shi isa gurin su, ba mu da ruwa, ba mu da ruwa, su taimaka mana daga federal level da state level da local government duka. Muna kira da Allah su taimaka su gina mana borehole mu samu inda za mu sha ruwa da dabbobin mu gaba ɗaya.
Wannan kasuwa tana kudancin Najeriya. Ya za gaya mana capacity ɗinta ta kamar yawan adadin shanu da kuke saukiya da kuma irin guraren da ake siyan shanu?
To, wannan kasuwa, capacity na wannan kasuwa ba, dabbobi suna zuwa daga Chad, suna zuwa daga Cameroon, daga Chad da Sudan da Niger, duk dabbobi suna zuwa garin nan. Inda an ce maka kudu, to idan aka cire Lagos, To sai Lokpanta ita ce ta biyu a yawa. Dabbobi kuma suna zuwa nan Alaba da duk suna nan da yawa ba iyaka suna zuwa, kuma ana saida su insha Allah. Kamar yanzu ma in kun duba yanzu zamu ce nan garin ba dabbobi a yadda kuke gani yanzu haka, ba su da yawa. Domin ba su zo da yawa ba, yanzu ana ƙarancin su.
Kamar mota nawa kuke sauke aƙalla?
To akalla dai kowane rana ba za mu rasa sauke kamar mota 20 zuwa 30 ba a kowane rana.
Ta ɓarin ciniki fa?
Na?
Ta farin ciniki.
A ciniki alhamdulillah, mun gode wa Allah, ana samun ciniki sosai. Sai dai yanzu akwai matsala gaskiya, maganar ƙarin farashin kuɗin man fetur nan ya shafi harkokin namu, shi yasa ma kun ga kasuwan bata cika ba. Domin yanzu a kamar misali inda na fito daga Adama, za a ɗauko mota 2,800,000 abinda za a ɗauka trailer ta kawo shanu nan. Sannan kuma akan hanya akwai shingaye shingaye wanda ba na gwamnati ba, wanda mutane ne kawai sun je sun kafa wannan shingaye, kuma suna ta karɓan kuɗi a dillalan shanu, a fataken shanu nan suna ta basu kuɗi, kuma in baka biya ba ba za ka wuce ba. To ka san duk wa'annan ɗawainiya idan aka haɗa da kuɗin mota da wannan kuɗin da za a kashe akan hanya, dole sai an ɗora akan shanu. To kuma ana yin don riba ne, in ba mutum dai ba za mu fasa kiran nan ba, don mun yi a baya, mun yi rubuce-rubuce, mun yi meeting, mun yi menene duka. Har akwai lokacin da shugaban ƙasa marigayi Buhari ya ba da umarni cewa a janye wannan shingaye, amma har yanzu ba mu gani ba. Wannan shugaban ma mai ci Tinubu shi ma mun ji ya ba da wannan sanarwa, amma har yanzu ana nan ana karɓar wannan kuɗaɗe akan hanya, ba abin da aka fasa. Sannan ma abin da yake ba mu haushi shine idan ka zo da kayan ka fa, kayan nan daga Najeriya ka sayo, zaka je ka sayar ne, ba kaya ne wanda gwamnati ta haramta ba. Zaka zo ka tsaya a ce kuɗinka kaza ne, in baka bayar ba ba za ka tafi ba, in kuma ka ja za a yi maka duka, kuma dole sai ka biya kuɗin nan sannan ka wuce. To wannan abun sai yana ba mu mamaki, shin a ƙasar akwai wanda suka fi ƙarfin hukuma ne, wanda su hukuma ba ta iya hukunta su, sai dai kawai kuma su yi abin da suka ga dama kuma su kwana lafiya? Mun sha muna irin wannan tambayoyi, gaskiya har yanzu ba mu samu amsa ba. Saboda haka nan muna kira ga gwamnati tarayya, don mun ga abun ɓangaren gwamnati tarayya da jiha ne, domin duk mutanen da suke karɓan kuɗin nan ba wanda gwamnati jihohi ba su san da su ba. Suna cewa suna karɓa musu haraji ne. To idan suna karɓa musu haraji, bai kamata kuma a ce su keta haddin mutane masu kawo dukiya wanda za a zo kuma a karu da su kuma ana ci musu mutunci a hanya ba. Ya kamata su ɗauki mataki a kan wannan abu.
Mai girma.
Idan mutum a garin nan yake, in dai zai bi shawarar mu, to ba zai rasa abin da zai sa a bakinsa ba. Domin hanyoyi da yawa wanda talaka ko kuma matashi zai shigo kasuwar nan ba shi da ko kobo, kuma cikin ikon Allah zai samu abin da zai sa a bakin shi kuma har ya taimaka wani. Amma shawarar da muke ba matasa shine, musamman yanzu zamani na shaye-shaye, wannan abun ya shiga ya zama ruwan dare, ko ina kowane gida akwai shi. To matasa su daina shaye-shaye, su san cewa fa idan muka kaufa su ne za su tsaya bayan mu, za su tsaya inda muka tsaya. Saboda haka nan su duba lamarin, su daina shaye-shaye, su zama mutanen kirki, su shiga al'umma, su nemi abin da za su ci, su rufa a kansu asiri.
Ga wanda ya kalli shirin na sha'awar mu'amala da ku.
Hmm?
Wala'alla wani zai ga shirin na sha'awar mu'amala da ku ta fannin siye ko siyarwa, ko me zaka ce game da haka?
To kofofin mu a buɗe suke koyaushe, su zo. Muna na a kasuwan shanu Lokpanta, Umunneochi Local Government, jihar Abia. Wanda kuma aka mai yadda na gaya miki da farko, a gwamnatanci ana kiran shi Umucheze. Umucheze shine akwai wani gari a can ana ce masa Leru har zuwa nan Lokpanta, wannan shine garin Umucheze. To amma a arewa in ka ce Lokpanta kowa ya sani, duk mai harkar saniya in ka ce masa Lokpanta sun san wannan gari ne. To amma ainihin sunan gari muna amfani da Umucheze ne.
Masu kallo da sauraro, ana muka kawo ƙarshen tattauna mu ga mai girma ciyaman.
Lambar waya sai mu faɗa.
Ranka dai, za mu so mu ji lambar wayar ka.
Lamba waya na shine 08100436330. Wannan shine lamban waya na, kuma shine nake WhatsApp da shi. Idan akwai wanda yake sai tuntube ni, zai iya tuntube ni akan wannan lamba.
Mun gode.
Mun gode, mun gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah.
Lokpanta. Inda bayan mun tattauna da mai girma sakatare a wannan kasuwa, za mu tattauna da yau ciyaman, wato ciyaman na matasa. Inda za mu ji sunan shi. Ranka da za mu so mu ji cikakken sunanka.
Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Abba Aliyu Umar Sharif, wanda ko ya fi sunana da Alhaji Abba. Ni ne youth leader na nan kasuwa na Umucheze, Umunneochi Local Government under Abia State.
Ranka ya ko akalla adadin matasa nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin wannan kasuwa?
Gaskiya alhamdulillah, duk wani matashi dai da ya zo za ka samu, in ka zo akalla za ka samu matashi kamar fiye da matashi mutum 700 zuwa 800.
In dai a matasa ne, dan ban haɗa jama'an gari ba. In kuma jama'an gari ne gaba ɗaya, za ka samu kamar mutum 3,000 zuwa 4,000. Amma a matasa tsantsa za ka samu irin matasa daga 800 zuwa 900, wanda su kowa ya fannin sana'arsa daban-daban suke neman na yau da kullum har su taimaki 'yan uwansu.
Bari mai da kai ba ranka da kai, daga wace jiha ka zo nan gari? Kuma me maƙasudin zuwan ka wannan gari na Lokpanta?
Mu ainihin iyayenmu daga Katsina ne, amma mu haifaffun nan ne. Ainihin iyayenmu daga Katsina ne, mu haifaffun nan Abia State ɗin ne. Dan musannabi, kamar yadda sakatare ya faɗa muku ma, ainihin tushen kasuwan nan da kuke kallo daga Umuahia ne, state capital ɗin kenan, Abia State. To lokacin ana zaune, aka zo aka samu irin wannan, a ce guri ya yi developing, a tashi a bar gari, aka ce wani guri Ubakala, lokacin shi aka dawo Okigwe. To daga Okigwe kuma, yadda sakatare ya muku bayani, har aka dawo nan Okigwe. Shi ma da ya ɗan developing, suka nuna su ma gari shanu suna shiga cikin gari waye, suka nuna mana wani guri akan mu koma. Shine har muka sake dawowa na muka keɓe kanmu, dan inda muke, duk inda muke, saboda yanayin sana'armu, muna ƙoƙari mu keɓe kanmu ne saboda kar mu samu wani tashin hankali da jama'an gari da kuma abokanan zama, su ne kamar mu ce 'yan ƙasan kenan, landlord wanda muke tare da su. Ba muna duk wani abin da muke, muna ƙoƙarin mu kauce musu saboda mu samu zaman lafiya da mutane.
Ko ya yanayin mu'amalar ku da 'yan ƙasa?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wani lokaci dole ne duk inda ka zo, inda kai ba ɗan ƙasa bane a wajen, dole ne akwai ɗan challenges za ka samu. Balantana kamar mu an haife mu a nan ɗin, mun yi makaranta tare da su, kuma mun tashi mun yi wasan ƙasa tare da su, mun tashi. Duk da haka dai muna ɗan ganin ɗan ƙabilanci kaɗan, amma wasu abubuwan dole ne sai an ɗan yi, ana zaune shinkafa da wake ne yawa. Kuma muna bin su duk al'adansu, duk wani abun da suka nuna mana suna buƙata, in dai wanda bai fi ƙarfin mu ba muna saka. In kuma mun ga wanda zai fi ƙarfin mu ne, akwai cin mutunci, za mu yi ƙoƙari mu kai kukan mu gidan gwamnati, gwamnati ta kira mu da su ta sasanta mu, wanda za a yi zaman lafiya tare da su.
Ranka ya daɗe, ga matasa da yawa suna taimaka a ƙarƙashin wannan kasuwa. A matsayinka na shugaban matasa, ta ya kake kare haƙƙin membobi?
A gaskiya fi sabilillahi akwai muna samun ƙalubale iri daban-daban, saboda ka haifi mutum ba ka haifi halin shi ba. Albasa wani lokaci, albasa bai wani zai zo, an zo ne daga guri daban-daban gurare. Wani ya zo daga Adamawa, wani ya zo daga Kano, wani ya zo daga Katsina, wani ya zo daga Taraba. To an dai addini ya haɗa mu, al'ada ɗaya na arewa ya haɗa mu, amma kuma wani dole akwai bambanci na shaye-shaye da wayansu laifuffuka daban-daban. Amma duk da haka dai, insha Allah, muna ƙoƙari muna kiransu, muna musu nasiha, muna ƙoƙarin su haɗa kai mu zama tsintsiya maɗaurin ki guda, saboda nan mun zo nema ne, ba mun zo tashin hankali ba ne. Kuma kowa yana so ya nema ne yadda zai ya zama mutum, ya taimaki 'yan uwansa, a ce wane eh mai yi ne. Tunda mun tuna mun bar baya, wa'insu mun bar su suna karatu. Iyayenmu kuma da yayyunmu muna ƙoƙarin mu yanda za mu yi mu taimaka musu, su ma su taimaka mu wa'yancan, a san cewa ka zo nema. Saboda na ɗaya akwai rashin lafiya, akwai tsufa, akwai duk wayannan abubuwan makamanta. To in baka yi taimakon a yanzu ba, kai idan ka yi tsufa ne kake neman a taimaka maka, ai ba zai yiwu ba. Hagu ne ke cuɗan dama, dama ya cuɗa hagu.
Ranka ya daɗe, ta ɓangaren baza gurbi, ta yaya kuke gane su kuma ku magance su?
To ai dole ne a guri Allah ya taimake mu, gwamnatin jiha ta taimake mu, akwai matakan tsaro. Kamar yanzu haka muna da vigilante, 'yan banga, kuma akwai 'yan gari haka wanda muke tare da su. In ma wasu abubuwa ne duka suna ba mu information a kai, wanda muka ga wanda ba zai dace ba, ba zai daidai da tafiyar mu ba, muna ƙoƙarin mu kira vigilante su aje mana shi, mu kira hukuma mu ce musu to ga irin yanayin halin wani, saboda ku san yanayinsa. In na barin gari ne, mu saka shi ya bar gari. In kuma wanda zai zo da ne ya ci gaba da zama, mu gaggaya mishi dokokin da yake gari, in zai bi, in ba zai bi ba ya ƙara gaba. Saboda nan mun zo nema ne, ba mun zo tashin hankali ba ne ko mun zo fitina. Kuma shi kuma yanayin al'amura na yau da kullum wanda ba a dainawa, saboda ba za ka ce dole kowa shi ya zama iri ɗaya ba, ana samun irin wa'annan abubuwa.
A ƙarshe, mai girma chairman, za mu so ka tallata wannan kasuwa taku.
A mukan yanzu ka alhamdulillah, ko da Inyamuranci kuka ce in yi magana, zan yi magana, ko ba haka ba? Yawwa, kamar yanzu otu unu si ahụ anyị ebe a, ọ Chineke kere anyị, a Chineke mere ndị nna anyị bịara n'ugwu Awụsa bịa mụrụ anyị ebe a. So anyị na-akpọzi ma ndị na-ere efi, ma ndị na-azụ efi, ma ndị na-azụ ewu, ma ndị onye ọbụla, ebe niile ị gara n'obodo Naijiria, so far east is concerned, ebe a kara ebe niile.
So anyị na-ekpezi ka Chineke ya anyị ogologo ndụ n'udo n'obodo Naijiria na n'obodo Abịa. And biko, onye ọbụla ihe ọma mere, ọ onye wetara ọjị wetara ndụ. Ihe ọma mere amekwana ya. Anyị na-ekpezi Chineke ndị na-eme ka Chineke wetara anyị nnukwu ahịa, ma ndị na-azụ na-abịa na-azụ nnukwu efi, ma ewu, ma ihe niile, ihe ọbụla anyị chọrọ ka Chineke mere ka ndị na-abịa gote ha bịa gote n'udo. Alhamdulillah, masha Allah. Mai son irin wannan, shi yasa na iya da Iyamuranci. Daman kalaman da na yi da Iyamuranci, na yi kamar a cikin addu'a. Na ce Allah ya ɗaukaka mana wannan kasuwan, kuma Allah ya kawo mana masiya, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da Najeriya gaba ɗaya da wannan ƙasan. To magana da na ji da Iyamuranci kenan. Kuma da mai son siyan kaya ga wannan kasuwan Ko kawo kaya nan dai under Abia State ne, Umunneochi Local Government, Lokpanta da aka fi shina.
ko kawo kaya.
Sunana Alhaji Abba. Ko da mai son kawo kaya da mai son siyan kasuwa, ko ta ina, mu muna nan ko mun dare ko mun rana. Lambar zero na kuma 080 6540 4086, wanda shine kowa ko ina ko mun dare ina nan, shine WhatsApp line ina ko don lokaci kuma muna nan muna jira.
Fatan alheri ku ga shugaban wannan kasuwa da kuma al'umman da kuke tare da su a wannan kasuwa.
Eh, shugabanmu shine Alhaji Al'abid Jibrin, wanda ya ɗan yi tafiya ne ma yasa Allah ya sa ba ku same shi ba. Mu kuma a mazauni na abin nan wakilansa ya naɗa mu mu zo mu karɓe ku, mu yi muku jawabi. Shi ma kuma muna fatan Allah taya shi riƙo, don ka yi riƙe jama'a ba wasa ba fa, riƙe jama'a ba wasa ba. Shugabanci akwai wahala a ciki. Ko gidanka ne aka ce ka yi shugabanci akwai aiki, balantana ce ka yi shugabancin jama'a, balantana ce kasuwa irin wannan. Kuma an zo yare daban-daban daga gurare daban, akwai Hausa Fulani, akwai Fulani, akwai Bare-bari, akwai Shuwa, dukkanmu mun taru amma mun zama tsintsiya maɗaurinki guda. Kuma wanda shi muka saka shi jagora a gaba, muke roƙon Allah, Allah ya bashi yawan rai da zaman lafiya da lafiya, ya ƙara mishi lafiya da ƙarin basira na jagorancin wannan kasuwan da muke yi.
Close.
Masha Allah.
Shikenan.
Ya sunan ka, ranka daɗe?
Alhaji Bafeto.
To gashi mun ganka, a ina ne nan?
Ganye Local Government.
To kai wani harka kake na a wannan kasuwa?
Harkan saniya ne muke yi.
Kuna fataucin shanu ne?
Fataucin shanu.
Wani irin shanu ka fi kawo daga arewa?
Shanu abin nan bonaji ne muke kawowa.
To na san ba kwa rasa matsaloli, me yake damun ku ku fatake a
Da yawa ne, matsalar hanya ne.
Kamar?
Kamar sojoji da polisawa. Duk inda muka je da muna biya naira 200 har ya dawo 500. Daga 500 har ya dawo 1000, yanzu 2000 muke biya.
To a wannan duk kuna Inna lillahi.
500 a mota ɗaya. An matsalar mu abin nan ya fi ƙarfin yanzu.
To yi kira dai, wannan kira dai kuna ta ƙara kiran ka.
Eh?
Wani kira aka to ga hukumomi? Kun daɗe kuna kira kira.
To mun hukuma dai Gwamnati ya zuba mu da idon rahama, ya taimake mu. Hanyar na ya fi ƙarfin yanzu. Fataucin nan yanzu ba abin da muke samu a kasuwa, wahala kawai muke sha. Kuɗin mota ya yi yawa ga gas ya komai. Assalamu alaikum.
High Chief Sunday Ojembata, Umuahia, Abia State.
Market.
It is cattle market.
What can you
Between me and the other people are from Umuahia. Started from when we are kids. We grew up together. So we joined the business with them. Since then, we have been doing
Both our father and Eze Ndigbo of Lokpa Cattle Market here. People in North, I want them to communicate the way we are communicating here. We started from these people from when we were in Umuahia. We grew up together. Even our father, grandfather, we were with them. Even before the war, before Biafra war. I hear them saying, we are together. We buy market together. Most of them are living in Umuahia. Most of Igbo people are living here too.